وشاكرا فمن كان ينحو.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم على رسول الله وعلى آله وأصحابه. Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan ɗaya daga cikin majalisai ne wanda zama na biyu kenan ta Kafilatul Mahabba, wanda take ƙarƙashin jagorancin Profesa Sheikh Ibrahim Makari. Cewa majalisin da aka saba gudanarwa na sati-sati bayan zikirin Juma'a a zawiyoyi, to saboda munasaba ta watan Maulidi sai muka juyar da shi ya zamto ta an samu wurin bibiyan waɗannan malamai a gidajensu da zawiyoyinsu domin su kawo mana wani sabon salo a cikin wannan tafiya mai albarka. Ɗaya daga cikin tsarin da muka fara shine za mu rinƙa gudanar da tun daga irhasatu gabanin bayyanar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma bayani akan haihuwarsa da tashinsa har da lokaci ya bamu. To a yau, kamar yadda masu kallon mu suke gani, muna tare da ɗaya daga cikin babban malaminmu na wannan gari mai albarka na ƙaramar hukumar Qadir Halle, wanda yake bakin sinima a Gashuwa. Za mu saurari malam da kuma irin tsarabar da zai bamu a yau. Kamar yadda aka sani, a yau muna rana ta Laraba a 15 1444, wanda ya yi daidai da 11 ga watan Oktoba, miladiya 2000.
Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala khatimin nabiyina wa imamul mursalin wa ala alihi wa ala walahum bi ihsan ila yawmiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba da wannan jagoranci na Professor, muna yi Allah subhanahu wa ta'ala godiya cikin irin wannan jami'i na sira ta Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda an nemi ai bayani akan abin da ya shafi qabla bisa ko kuma inda maulidihi sallallahu alaihi wasallam, abin da ya samu zuwa irin wannan. Lalle ne manzo sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka sani, Allah subhanahu wata'ala ya girmama shi da girmama girmama marasa iyaka a kowane sahi, a kowane lamari. Kowane abu na manzo sallallahu alaihi wasallam Allah ya yi shi daban ne daga kowa. Wannan daga cikin abin da yake nunawa a fadaliya da maziya da manzo sallallahu alaihi wasallam ya taro wacce ba irin ta kowa ba ce. Lalle ne Allah subhanahu ta'ala ya shirya wa manzo sallallahu alaihi wasallam abubuwa masu tarin yawa tun gabanin aikashi ko shi har lokacin isar da wannan aika da yake yi, har zuwa lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi wafati, har zuwa kuma bayan ya yi wafati, har zuwa yanzu. Akwai lamura da yawa da Allah ya shirya mashi, yanzu ne ma suke ta bayyana wasu daga cikinsu. Haka irin wannan manzo mai girma akwai buƙatar lalle ne yan uwa ta kowane sahi ai magana akan shi, karewa lamarin shi, kamar yadda suke cewa a man la yudriku kulluhu to ai la yatruku julluhu, suka ce abinda ba zai risku duka ba, to kuma girman shi da matsayinsa ba za a iya riska shi duka ba, amma don amfanin shi da buƙatuwar al'umma zuwa gare shi kuma dole a yi magana kan shi. In muka koma, Allah subhanahu ta'ala ya yi tanade-tanade a wannan manzo mai girma, halittarsa, haihuwarsa, lamara dai kala-kala na shi. Kamar a cikin wani kauli shi da yake faɗa, kuntu nabiyyan ba'i wa yana cewa aini annabin Allah ne, a lokacin ma annabi Adam yana tsakanin ruwa ne da laka. Wannan wata usula ce wanda manzo sallallahu yake so ya bayyana wa duniya, ya bayyana cewa lalle fa shine asalin wannan halitta, cewa daga haske, cewa kaza, kamar yadda a baya. To haka nan Allah subhanahu wata'ala ya tsara wannan lamarin na manzo sallallahu alaihi wasallam, cewa kowane abin shi yayi shi daban. In muka duba, ya zo ya tattala mashi garin Makka ya zama shine mahaifarsa. Wannan santa kadai ta garin Makka, abinda take badawa kadai yana nuna girman da wannan manzon yake da shi. Ta yadda a geography, binciken da ake da yi a geography, in aka zo daidai Ka'aba, kowane ɓangare na duniya yana ba da daidai ne. Yana nuna girman wannan wanda zai zo ya zauna a wannan gari, Ya zama gare shi ne, ya zama wannan gari din yana daga cikin abin da yake nuna shi. Aka ce duk da rukunan musulunci guda biyar ana da su, amma sai aka ware wani rukuni ana so da al'ummar musulmi ta dinga zuwa ta tare a wannan garin, matsayin shi ne, ana so a girmama shi ne, ana so a yadda da shi ne 100%. Shi yasa akwai aikin azumi za ka yi a ko'ina, akwai sallah za ka yi a ko'ina, akwai kaɗaita Allah za ka yi a ko'ina, amma haka aka ce sai ka je garin wannan bawan Allah don ya nuna girman wannan manzo mai girma. Shi yasa Busiri cikin ƙauye yake faɗa cewa ai abana maulidihi an ɗibi unsirihi, ya ɗiba mubtadi wannan mahaifar tashi ta garin Makka. Wannan kawai mawqifi geography da take ci ɗin nan, a tsaya a yi bahasi a kansa shi kaɗai da ya isa ya gamsar da duniya ta yi imani da wannan annabi. So me yasa Allah ta dawo wannan waje din ya zama a dukkan duniya inda za a lissafa ta ko ina zai zo ba da iri ɗaya? Don kawai Allah subhanahu wataala ya kaddara wannan bawan Allah a nan zai rayu, a nan zai zauna, a nan ne farkon wannan aika tashi. Da haka mahaifan nan ta nuna yana da kyakkyawan mafara hatta a gari. Hatta a gari manzo sallallahu alaihi wasallam gari ba na kowa, ba irin na kowa ba. An zaɓa garin, an sanya garin wa idda annal baita mathabatan linnasi wa amnan wattakazu min maqami Ibrahim musalla. Allah ya ce mun sanya wannan garin ya zama wajen zuwa a samu lada ne, mathabatan linnasi. Sai kan yi a ce haka zai yi ce mun sanya wannan garin ya zama wajen dawowar mutane ne, daga al'akatun mutane su dinga dawowa wannan gari. Ko sau 100 mutum ya je, inda za a bashi zaɓi sai ya ce kuma yana so ya koma. Mutum ba zai kai marhalar da ba muddin da imani tare da shi, kamar yadda manya cikin manya wani ana cewa to ya kamata a yi ka hutar da kanka man ka tsufa. Ya ce to wannan cewa a ce in ban je Madina ba, ban je mahaifin manzo Allah ba, to kowane nasiya ma a iya min da yadda a ce na girma, ko in daina cin abinci kaza ila zai cutar da ni, ko in daina shan abin sha kaza zai cutar da ni, amma nasiyan cewa ba zan je Maka ba, wannan ba zan karɓi ta. Ga an tsufa, ga shekaru, ga rahin lafiya, wanda a tausaya mutum. Duk wannan ya nuna wanda suka san asalin wannan lamarin da girman wannan lamarin. A fa'idatun minan nasi ya sanya cewa masabatan lin nasi ne, cewa wajen mutane su samu lada, wajen mutane su koma wa zuwa wajen a kowane lokaci. Allah ya sanya kamar yadda hadisi ya faɗa, manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa tabi'u bainal umrati wal hajji fa innahuma yanfiyan al faqra wal dhunub. Yace ku bibiya tsakanin umara da kore zunubi, suna kore talauci. Wannan duk yana sharafi a wannan mahaifa ta manzo ne, cewa lalle wannan mahaifa kawai zuwa wajen yana sa ka rabu da zunubi, yana zuwa ka rabu da talauci. Duk a nuna ƙaddararsa ne da matsayinsa. Haka Allah subhanahu ta'ala da yake magana akan matsayin wannan mahaifa tashi yake faɗa cewa mun sanya ɗakin ya zama mubarakan ne. Annal baita masabatan lin nas a suratul Baqara, a suratul Imran ma ya faɗi irin wannan aya din cewa bi bakkatan mubarakan wa hudan lil alamin fihi ayatun lin nas. Maqamu Ibrahim a ciki mun sanya wannan ɗaki ya zama mubarakan ne, mun sanya Bakka ne wannan gari din, sannan mun sanya maqamu Ibrahim. Wata kana ana wajen ya ce cewa mun sanya hire mai albarka ne wa mutane. Har ma a wata sura ya faɗi cewa wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nuzuquhu min azabin alim. Duk wanda ya nufi wannan ɗakin da abin da yake ilhadi da abin da yake zalunci, to za mu ɗanɗana mai azaba mai raɗaɗi. Wanda aka zo aka shirya wannan ɗakin wanda zai zama shine mai ba da umarni, kamar yadda ya faɗa, ku yi anni manasikakum, dukkan ayyukan ibadun ku karɓa daga gare ni. Duka wannan da zai koma mana cewa shi ya ɗiba mubtadi in min huwa muktati, daɗin mahaifan wannan mahaifa dawo Madina inda ya je wafati.
Haka nan muka dawo Madina.
Haka Allah subhanahu ta'ala ya girmama lamarin cewa waje ne mai girma, waje ne mai matsayi. Har ma yake faɗa a cikin haƙƙin waje ɗin yake cewa wa zikurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma. Ai wannan a Madina ne, cewa ku matan manzo sallallahu alaihi wasallam ku tuna abin da ake karanta muku na ayoyin Allah na hikima ta hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam a ɗakunan a cikin garin Madina. Wannan yana nuna girman wannan waje din, waje ne da ake sauƙaƙe yake je ka dawo a wannan waje din. Kamar yadda ya faɗa ma yayi wata sura ma ya sa mata sunan ɗakunan matan manzo sallallahu alaihi wasallam, suratul hujurat ne wannan. Wannan ɗakunan gidan shi ake magana akai shi. Kamar yadda Allah subhanahu ta'ala ya faɗa a cikin sura fa wa idza sa'altumuhunna fas'aluhunna min wara'i hijab zalikum adharu liqulubikum wa qulubihim. Ko kuma kamar yadda yake faɗa a wacce aya din cewa sallallahu alaihi wasallam innal ladzina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la ya'qilun walau annahum sabaru hatta takhruja ilayhim lakana khayran lahum wallahu ghafurur rahim. Allah ya bayyana waɗanda suke zuwa su kira manzo sallallahu ta bayan katanga a irin wannan gidan nahi na alfarma. To Allah ya ce rai hankali ne haka. Girman wannan wajen ne kamar yadda yake faɗa a cikin hadisi, ma baina baiti wa munbari rawdun min riyadil janna.
لك الآن مني يا رسول فإنني خير العالمين وشاكرا فمن كان ينحو.